أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A yau za mu magana akan wata shubaha da ake yaɗawa dangane da wannan fita ta Imam Hussein alaihi salam. Kamin yin magana akan shubaha, zan zo ɗan yi bayani akan menene ake nufi da shubaha. Abinda ake nufi da shubaha shine wani bayani ko zance da akan tsara shi wanda haƙiƙanin shi ba gaskiya bane ba, amma yadda aka tsara shi zai zama yayi kama da gaskiya har mutane sukan ɗauka gaskiya ne. Wannan shi ake cewa shubaha. In ba an yi wa mutane bayani ba, ba lallai su gane cewa wannan shubaha bane ba. To, daga cikin shubuhohin da ake kawowa dangane da fitan Imam Hussein alaihi salam shine, me ya sanya ɗan uwansa Imam Al-Hassan Al-Mujtaba alaihi salam ya yi sulhu da Muawiya, amma shi bai yi sulhu da Muawiya ba? Wannan yana ɗaya daga cikin shubuhohin da ake kawowa. So Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, akwai dalilai da yawa waɗanda suka sanya shi wannan sulhun da ya yi da shi da Muawiya. Na farko, akwai bambanci mai nisa tsakanin Muawiya da ɗansa Yazidu. Muawiya mutum ne wanda yake ya iya hawa mimbari ya yi magana kuma ya ja hankalin mutane akan abin da yake so. Yazidu ba haka ba. Muawiya yana da salo, mutum ne wanda yake ya iya siyasa, ya iya bin hanyoyi da yawa da zai ja mutane zuwa gare shi. Yazidu kuma ba shi da wannan wayau ɗin. Akwai abubuwa da yawa waɗanda shi Muawiya a lokacin shi ya yi amfani da su a matsayin makami wanda ya saye zukatan al'umma, wanda shi kuma Yazidu ba shi da irin wannan. So daga cikin abubuwan da suka sanya Imam Hassan Al-Mujtaba ya sulhu da Muawiya, daga ciki akwai kasancewar Imam Hassan Al-Mujtaba akwai wakilinsa, wato jagoran runduna, wanda ake kira da Ubaidullahi ibn al-Abbas. Wannan Ubaidullahi ɗin ya tura su yaƙi, sun kai mayaƙa sama da 10,000 domin su yaƙi Muawiya. A lokacin da Muawiya ga cewa idan aka yi yaƙi ba shi da nasara, sai ya koma ma amfani da salo na jan hankali da kuma wayau na raba kan mutane. Da haka ya sai shi wannan Ubaidullah ɗin da kuɗi, ya sai zuciyar shi, ya kuma yi amfani da kuɗi ya raba kan waɗanda ke tare da Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, Muawiya ya yi amfani da kuɗi wajen saye manya-manyan mutane a Iraki a wannan lokaci ɗin, wanda kamar yanzu haka yake faruwa. Duka wani mai mulki, ko da ko ba shi da gaskiya, in yana so ya zama yana da faɗa a ji, to yana amfani da kuɗi wajen sayan manyan mutane, sai ta raba musu kuɗi, sai yadda duk abin da zai ba za su ce komai ba. To wannan lokacin Muawiya ya amfani da raba ma manya-manyan mutane kuɗi, malamai da kuma manya-manyan shugabannin ƙabilu, ya rarraba musu kuɗi domin saye zuciyarsu ta yadda duk abin da zai ba za su buɗe baki su yi magana ba. Wanda akan wannan har Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam yake cewa, wallahi law qataltu Muawiyata la akhadhu bi unqi hatta yadfa'u ilayhi silman. Yake cewa su waɗannan mutanen tunda an cika masu aljifansu da kuɗi, yake cewa da ya yaƙi Muawiya, da su da kansu za su ɗauke shi su kai wa Muawiya cikin kwanciyar hankali ba tare da wani abu ya faru ba. Sannan yake cewa wallahi la an usalimahu wa ana azizun ahabbu ilayya min an yaqtulani wa ana asirun aw yamunna alayya fa takuna subbatan ala bani Hashim. Yake cewa na rantse da Allah, in yi zaman lafiya da shi ina mai maɗaukaki da izza, ya fiye min da in yaƙe shi ya zama na cewa na zama bawa a gurinsa, ko kuma ya ɗaga min ƙafa ya ƙyale ni, ya zama wannan ya zama wani abun kunya wanda zai zama ni na jawo ma Banu Hashim.
Wannan shine abin da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yake cewa dangane da wannan kadiya ɗin, da abin da su mutane suke aikata a wannan lokaci ɗin. Sannan abu na uku, akwai ƙarancin mataimaka. Duk sanannen abu ne cewa ko yaya mutum ya kasance yana wani aiki, ko muhimmancin aikin, yana buƙatar mataimaka a cikin wannan aiki ɗin. Kamar yadda muka sani cewa a tarihin manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya fara da marhala ta sirriya, ya fara yin da'awa a ɓoye saboda ya samu mataimaka. Saboda a lokacin da ya fara da'awa shi kaɗai ne, an kai matakin an ɗauki shekara 3 ana wannan da'awa ɗin ta sirri, har sai da aka samu wani adadi mai yawa na waɗanda suka yi imani, aka samu waɗanda za su taimaka. So wannan ke gwada cewa mataimaka suna da matuƙar muhimmanci a tafiya. To Imam Hassan al-Mujtaba ba shi da mataimaka. Duk waɗanda ke kewaye da su, ke kewaye da shi a wannan lokacin, a lokaci guda kuma suna zuwa gurin Muawiya suna karɓo abubuwa. Saboda haka cikin sauƙi za su iya kai shi zuwa ga Muawiya. Saboda haka Imam Hassan al-Mujtaba ya rasa mataimaka, saɓanin Imam Hussein alaihi salam, wanda shi ya ba su dama, ya ce su bi dare ya zame musu inuwa su tafi. Suka ce babu amfanin rayuwa bayan Imam Hussein alaihi salam. Wannan su ne irin mataimakan da Imam Hussein alaihi salam ya samu. Sannan daga cikin abubuwan da suka sanya har wala Imam Hassan al-Mujtaba ya sulhu da Muawiya, kasancewar ya san cewa a wannan lokaci ɗin, tun daga halin da mutanen da yake tare da suke ciki, ya san cewa in ya yaƙi Muawiya, ƙarshe abin da zai faru, za a kakkashe mukhlisan bayi waɗanda suke tare da shi, wanda ba su da yawa a wannan lokaci ɗin. Sai zama na cewa yanzu shi kenan an kakkashe waɗannan waɗanda in aka basu to za su ci gaba da yin tasiri wajen isar da saƙo a cikin al'umma. To wannan shine daga cikin abubuwan da Imam Hassan al-Mujtaba suka sanya ya bai yaƙi Muawiya ba, sai ya zama na yayi sulhu da shi. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilai da suka sanya bai yaƙi kamar yadda Imam Hussein alaihi salam ya yaƙi ba. Sannan a cikin zantuka na gaba za mu ambaci menene abin da shi wannan sulhu ɗin ya ƙunsa, wanda da shi ne zai zama cewa kariya addini tana ciki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.